Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 28. Amadi ko bai shigo gidan ba sai kusan ƙarfe 10:30. Ɗan namansa na suna da ya aika da ragon gidan su Zainabu aka rabu aka ba shi nashi. Wajen gashi ya kai shi, sai da aka gashe shi sannan ya amso. Ya zo da shi a matsayin naman tabbar amaryarsa. Lokacin Indo ta yi jiransa ta gaji. Ganin haka ya sa ta jefar da mayafin gefe saboda zafin da ake. Ta koma tsakar gida abin da ta shimfiɗa tabarma. Ta yi zamanta. Daddin masu kawo amarya sun tafi gida. Su kuwa su Shiram suna gama cin abincin suka samu waje suka kwanciyar su. Dama zaman jiran abinci ke zanar da su. Yau kuma sun ci sun ƙoshi, ba sauran abin da za su jira. Da sallama ya shigo cikin gidan cike da farin ciki. Tana ganin shi ta kau da kai. Shi kuwa yana washe baki ya ce, "Ai Indo, zaune jiya ke kaɗai, ina yaran ba su fito sun taya ki hira ba?" Ƙyale shi ta yi ta surutunsa, daga ƙarshe mara ta gaji ta koma wata cikin ɗaki. Haka ya sake ɗaukar leda ya bi ta cikin ɗakin yana yi mata magana, ta yi banza da shi. Da ƙyar su dungushi ya samu ta haƙura ya baje mata naman, ya ce ta cinye isar da ta ƙoshi. Bayan ta gama ta je ta wanko tare da zuwa ta haye gado abinta. Kafin ka ce me tuni bacci ya ɗauke ta. Sai da ya jiyo mun sharinta ne. Sai da ya shiro, sai da ya jiyo mun sharinta ne. Ya saurin tarkace kaya gefe yana kallon ta. A zuciyarsa tambayar kansa yake, wannan wace irin amarya ce haka? Na farko ya zuwatar da ta a tsakar gida. Na biyu kuma ta yi kwance-kwance ta cinye rabin nama. Na uku kuma ba tare da ta damu da shi ba ta zo ta yi kwanciyar ta abinta. Tana kwasan bacci har da munshari. Shin wannan amarya ce ko kuma kasa? Da ire-iren waɗannan tunane-tunanen bacci yawon gaba da shi shi ma. Da farko Ahmadi ya yi zaton Indo amaryarsa ba lafiyayya ba ce, don kuwa shi babu wani abu da ya haɗa su. Sai da aka kwana uku da kawo ta. Sai gashi ta zame mishi alaƙaƙai. Don kuwa bata ƙi a kwana ana abu guda ba. Tun Ahmadi na marmarin abin har ya koma yana na dole. Kullum abu ɗaya kamar cin ƙwan makauniya, ko gajiya ba ta yi. Da baki ɗaya yanzu har tsoron dare ya masa yake. Yana shigowa Indo za ta bi ta uzura rayuwarsa. Ba ta da wani aiki da ya wuce wannan. Wannan dalilin ya sa duk lokacin da ya dawo zai shige ɗakin yaran su ta hira. Dama Indo babu ruwanta da su. Kuma tun washe garin kawanta da su tun washe garin ƙawata da suka zo gaida ta, ta ja musu layi da sha'anin rayuwarta. Ba ta so su shiga sabgarta, ita ma ba za ta shiga tasu ba. Abinci ne dole idan ta dafa za ta ba su. Haka kuma duk wani abu da ya dace da suke da haƙƙi a kansa su je wajen mahaifinsu za ta karɓar musu. Amma kada su riƙa shishige mata, ba ta so. Haka ma ɗakin ta ba ta son ganin ko da ƙafarsa a ciki. Idan suka ganta a tsakar gida ta yarje su gaishe ta a wannan lokacin. Duk da abin nata ya yi yawa, amma sai yi wa su shirin daɗi. Iya nasu da safe idan suka tashi ayyukan da suka saba. Suna gama karya kuma su wuce makaranta abinsu. San ba su da wata matsala da ita ta fannin abinci. Dan tuni ta ce wa Ahmadu ita ba za ta zauna zaman siyan abinci ba, tunda yana da halin siyo ɗanye a dafa. Dan haka dole ya siyo mata. Shi yasa kullum girkin ta take mai rai da lafiya, safe, rana da kuma dare. Ko kuma ko ba sa nan za ta ajiye musu nasa a kicin idan sun zo su ɗauka. Haka kuma ta fannin abun wanka da wanki tsaye take yi duk ƙarshen sati. Ta karɓi kuɗi ta siyo nata da nasu ta ba su. Ita dai matsalar ta ɗaya, ba ta son su raɓe ta, kuma ba ta sakar musu fuska. Hakan kuma bai rage su da komai ba, sai ma taimaka musu da yi. Don su ma sun fi son hakan. Amadi kuwa tuni ya fara burkicewa saboda halinta. Matuƙar ta lallaɓo shi ya hana ta abin da take so, to tabbas ranar sai dai ya kwana a waje. A cewar ta bata ga amfanin kwanan da zai mata a ɗaki ba. Gara ya je can waje ya zaman gadinta. Tsabar fitina da masifa irin ta Indo ya sa ba boka ba malam. Idan ta dawo Amadi layi bai sai ya tsallaka ba. Idan kuma ya tsallaka ya san ranar kwanan zaune za su yi.
Tana balbala masa masifa. Ba wani girma ne da ita ba, sai dai ƙiba da take da ita. Ita ma ɗin ba sosai ba. Amma in ta riƙe shi da ƙyar yake samu ya kubce mata. Kullum cikin shan maganin Hausa na basu da ke ko zai samu ya ƙara masa kuzarin da zai iya yi wa Indo abin da take so. Idan ba haka ba yana cikin tashin hankali, kuma ƙarshen sa koro shi za ta yi waje. Sai ga Amadi cikin wata 2 da aurensa ya fara tsotsewa yana rama. Zai iya dawowa tun ƙarfe 8, amma fargaba ta hana shi shigowa gida har wucewar ƙarfe 12 na dare. Kana ganin shi yanzu za ka fahimci yana cikin damuwa da matsala. Amma saboda rashin arzikin shi ba shi da abokin shawarar da zai faɗa damuwarsa, ya ba shi shawarar da zai samu mafita. Komai ya biya kwaɓe masa don bai taɓa auren mata da take takura mishi da ana shi kwanciyar hankali da mulkin mallaka ba sai Indo. Yau ma kamar kullum Amadi na zaune ƙofar gida. Yana jin rediyo har 12:30 na dare ta buga, babu alamar zai tashi. Balle Indo ta saran shigowarsa cikin gida. A zahiri idan ka gan shi za ka ce rediyon yake saurare. Duk da kuwa kara ɗinta kawai take yi, saboda gabaki ɗaya ma tashoshin sun tashi. Ƙara kawai take, amma a baɗin ya lula duniyar tunanin yadda zai kwashe da Indo idan ya shiga gida. Allah ya gani yanzu ko tsayuwa mai kyau baya iya yi saboda yadda jiri ke ɗiban shi idan ya daɗe a tsaye. Ga wani irin faɗuwar gaba da ke damunsa a duk lokacin da ya doso gidan. Yana wannan tunanin muryar Indo ta da kido don kunnensa da ta sa shi razana ya wani irin juyi a ɗaga koma can gefe ba tare da ya sani ba. Eh lalle Amadi, dole ka razana tunda mugun abu ka gani. Ni fa na gaji da wannan tsirfar da ka tsira ta zama a waje, tunda ba yanka ka ake yi a cikin gidan ba. Na aka taso mu je daga ciki. Haba Indo. Kin fa san zafi ake yi yanzu, dole sai da shan iska. So kike na je na kunshe cikin gida saran sankarau ta kama ni? To Allah ba da ni ba, kin ji na faɗa miki. A haka zaka ce? Ina akwai tsakar gida, in shan iska kake so za ta ishe ka. Kai ba mai sauraron rediyo ba, kai ba mai hira da jama'a ba. Gabaki ɗaya kowa ya shige sai kai kaɗai, sai ka ce mayi. Za ka tashi mu tafi ne ko sai na sa makota sun zo sun shigar mana da kai ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah in doki bar na alan. Wallahi ko lafiya ba ni da ita. Rashin ta ke damuna ni ma, shi yasa nake so mu tafi mu yi wa juna maganin ta. Gunguni ya fara yaɗa da ɗaukar rediyon sa. Dukowa ta yi ta naɗe mishi tabarmai ya wani irin haɗe rai. Ja da baya yana tsaki, yana ita ma ta yi tsakin ta ce, aha, wani irin dare ne jemage bai gani ba. Yi duk abin da ka iya, ai gidan za ka shigo. Ta kare magana ta hanyar naɗe tabarmar ta shige gida abinta. Bakin ƙofar ya koma ya raɓi ya ɗaga zabga uban tagumi yana tunanin ya shiga ko ya gudu masallaci ya yi kwanciyarsa. Dan tabbas yau in Indo ta kasa ta tsare, to shi fa sai dai a kwashe shi zuwa asibiti gobe. Karam ya ji hannunta a wuyansa ta sauko tana faɗin, bar na shigo da kai tunda ka kasa shigowa da kanka. Kamar zai yi kuka ya ce, haba Indo, ni fa mijinki ne, me yasa zaki riko min riga haka sai ka ce kin kama ɓarawo? Shiga ni mana kada yara su gan mu. Ai tuni yara sun yi bacci abin su. Je kama ka buɗe musu ƙofa da taga su samu su sha iska. Sai da aka gama karanto mana hadisin sankarau na tuna zai iya kama su tunda rufe ƙofa suke yi. Cike da jin daɗi tana sakin sa ya nufi ɗakin nasa shirin ya kwankwasa musu. Su daga taso cikin magagin bacci ya buɗe ƙofa yana tambayar waye. Jin muryar mayafin nasu yasa yana buɗewa ya je kwanta abinsa. Jiki na rawa ya faɗa cikin ɗakin nasu ya buɗe tagar. Haɗe da koma tsakiyar yaran ya kwanciyarsa. Don yaran tsaye yau ba zai kwana a ɗakin ba. Shiru shiru Indo ba ta ga fitowar Amadi ba ƙarfe 1 ta wuce. Lokacin har Amadi ya fara bacci haɗe da munshari hankali kwance. Ba barcin zai baka dariya ba yanda ya kame Jawad ya kwakume shi a jikinsa.
Sosai abin ya ɓata wa Indore, amma saboda ba ta ƙauna abin da zai haɗa ta da yaran, balle ya su samu fuska a wajen ta, yasa ta kasa shigowa cikin ɗakin. Kwafa ta yi yaɗa da cije baki tana jingina a cikin kan gadonta, tana jiran dawowar tasa. Ta yi mishi rashin mutunci komai dare. Da wannan takaicin bacci barawo ya awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai asuba. Ta tashi ta zalla ta zauna tana jiran shigowarsa. Nan tana tun lokacin da suka fita shi da yaran. Shi kuwa hankalinsa kwance ya dawo gidan tare da jan Hisham da Jawad ya yi cikin ɗakin nasu. Tana kyalla idanuwa ta hango waɗanda yake tare da su. Ta lele wani ashir ta zube cike da jin haushin abin da ya mata daren jiya. Tana faɗin, kar ka sake ƙafarka ta tako cikin ɗakin na Amadi, in ba so kake ne maka ƙasƙanci ba. Ka koma can ɗakin yaran na ka kwanta tun da ka maida ni sakarya sha sha sha. Ajiyar Jawad ya tura su ɗakin sa ɗaya ɗagowa cikin daɗin baki ya ce, haba Indo, wallahi Jawad ne na ga ya motsa yana rigima, shi yasa na tsaya lallashin sa har ya koma bacci. Daga nan kin san bacci barawo, ban sanya aka yi ba ya awon gaba da ni. Wani irin kallon banza ta watsa mishi haɗe da cewa, sannan sharfa tili sarkin ƙarya. Ai ko mara hankali ya wannan magana ba za a yarda da ita ba. Wallahi Ahmadi kamar yana mun wayo. Nan ta tsinke ta fitina tamkar za ta katse harshen ta ƙasa, kuma ta hana shi shigo mata ɗaki, ta ce je can ba ta buƙatar ganin sa. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi yawa Ahmadi ba, ya jawo tabarmarsa ya shimfiɗa tsakar gida ya kwanciyar sa abinsa. Indo na fitowa ta gan shi kan tabarma ta aikuwa ta yi fatali da shi, ta ɗauke abata ta koma cikin ɗaki kamar za ta tashi sama. Wanke dariyar sai ya da karkaɓe rigar sai ya fice daga gida. Hisham da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin sai ya koma ciki yana cewa Sudes, ya yi Sudes, an ta amarya ta ture Abba. Ba ruwanka Hisham, zo ka kwanta, kai ma ka ga da wannan ya kwanta bacci abinsa. Ko da safiya ta ƙara sawayewa ya dawo, Indo ta gama da abin kari. Ta rabe abin ta tsaf har makota ta aika ta ce a bawa yara. Ta kuma bawa su shirin nasu, shi kuma ta hana shi. Da ya mata magana ta ce ba ta haɗa da shi ba, sai ya je can kicin ya dafa da kanshi. Kuma ya nemi tukunyarsa, murhu da kuma kwanukan da zai yi amfani da su. Shiru ya yi kamar mai nazari kafin ya ɗaga kafarsa da sunan shiga ɗakin. Ta taro ƙofarta da ƙarfi haɗe da bige mishi goshi. Anya Indo kina bida aljanna kuwa? Ni kike yi wa haka dan tsabar? Sai kuma ya shiru ya saurin maskewa ce, dan Allah a maimakon wannan rashin mutuncin. Ki ƙyale ni na shiga mana. Akwai wanda baya son shiga aljanna ne sama da kai Amadi? Wai kai kan namiji ne ko mace, sakare ragon maza da wofi kawai. Na dai ji, yanzu ne ko mun kwando na shiga wanka kin ji? Ba a ɗaki na ba wallahi. To miƙo min kana na shirya na tafi kasuwa, Allah ya shirye ki. Amin, amma su ma ba zan iya ba tunda ba baiwar ka bace ni. Juyin duniya Amadi ya ko kayansa ne ta bashi ya sauya amma ta ƙi. Daga ƙarshe sai a ƙura ya tafi kasuwa da kayan da ke jikin shi. Tafi yake kan hanya saman mashin ɗinsa yana faman sambatu a kan fitina irin ta Indo, wanda kaɗan mota ya rage ta kwashe shi daga shi har mashin ɗin nasa. Ba tare da ya damu bai sake tsunduma cikin tunani yanda zai ya dawo da Zainabinsa. Dan Allah ya gani ya gaji da fitinar Indo. Bala'i da masifar ta sun yi mishi yawa. Gara ya maido da Zainabu ko zai samu sassauci a wajenta. Nan ma sai da ya sake kusan karo da wani mai mashin. Ikon Allah ne kawai ya kai shi kasuwa lafiya. A maimakon ya yi ƙoƙarin buɗe shagonsa, sai kuma ya koma bakin shagon. Sai kuma ya koma bakin shagon na kusa da shi ya zauna. A Malam Ahmadi lafiya na ka shigo kuma ka zo ka zauna ka kasa buɗe shagonka. Ta zan ya buɗe shago Malam Lawali? Wannan fitinanniyar matar mai kama da zubin agwagi na nema ta haukata ne. Mace sai ka ce tsohuwar keke napep, banda fitina da wahalar rayuwa babu abin da ta iya. A to ka ce kai da amaryar taka ne. Mu bari mu koma gefe, ba a shiga tsakanin ango da amarya. Tsaki ya ja ya ce, wace amarya kuma? Ni wallahi da na san haka take babu abin da zai sa na kori Zainabu na kawo ta.
Mace sai shegiyar jaraba fi sabilillahi. A to yanzu na gano zancen Malam Amadi. Ai matsalar mu kenan maza, ba mu amfani da damar mu. Lokacin da na nuna maka ka fita sabga ƙara aure tunda Allah ya baka matar da ke iya kula da kai da kuma 'ya'yanka, aiki ka yi. Sai yanzu da ka ga haza za ka zo kana nadama bayan ka kori matarka mai mutunci da kirki. Ai alƙur'an Amadi, ba don na san akwai biyoyin kakan Zainabu ba, da tuni ka ji na yi hub da ita. Kuma ina baka shawara da ka je ka yi bikon matarka kafin lokaci ya ƙure maka. Dan da ni ne mahaifinta, to da tuni na haɗa ka da hukuma ta sa ka ba ta takardarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.